Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ce, malam, Allah ya ƙara lafiya. A wancan satin malam ka ce idan mutum zai yi wankan gari da wankan janaba, na janaba zai fara yi. To idan kuma zai yi wankan gari da kuma wankan juma'a ko wankan idi, wanne ya kamata ya fara? Shi wankan da ake dan dauɗa ai ba ibada ba ne. Shi na ibadan muke so ka fara. Hikima ta sa ka ce ka fara na ibada, ta yiwa ka mutu ma kana wankan, ka fara yin mai lada kafin kai mara lada. Saboda haka duk abin da aka ce ga na al'ada ga na ibada, to ka fara yin na ibadar in dai lokacin ibada yayi, sai kuma kai na al'adar daga baya. Tunda shi na ibada kana bautawa Allah ne da yin wankan. Wancan ko kai ne ka ji ɗumi a jikinka kake son ka ji sanyi, ko ka ji kai dauɗa kake son kai wanka, wannan al'ada ce. Wannan ko wanka ne na ibada, ko fes fes kake ana son kai wankan. Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya, ilimi, jajircewa da ikhlasi, amin. Kamar yadda malam yi maganar tashin wani don wani ya zauna, na ga wasu a wannan masallacin suna barin dardumai sai gab da sallar magariba su zo su zauna, ko da wani ya hau sai sun tashe shi, kamar yadda na kusa da ni suka yi wa wasu mutane. Malam zai ce akan wannan? Nagode. In ka kula, mun yi magana akan kama guri, tsakanin wanda ya kama guri baya nan da kuma wanda ya kama guri yana zaune, wani dalili ya sa ya tashi ya je ya dawo. Idan ka ƙi zuwa da wuri, to baka da guri. Idan ka zo da wuri ka zauna, sai wata larura ta sa aka kira ka, ko a gida ko kasuwa, ko ka fita ka je ka sake alwala, ko ka wata buƙata ka dawo, to in ka dawo kai ka fi cancanta da gurin. Amma inda duma ce ta zo kai baka zo ba, kaga wannan ka zo na ɗaya ta ka zauna. In ko shi ya zo gurin ya tashi, wancan dabara ya zai zo a makare ne kuma yana son gaba. Kaga wanda ya zo da wuri bai samu gaba ba, wanda ya zo da gaba kuma ya samu gaba. Shine haka ko? Kaga wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ka ƙi zuwa daga wuri da wuri kuma ka samu gaba, wanda ya zo da wuri kuma shi ya cancanci gaba, an haramta masa. Wanda bai zo da wuri kuma ya samu gaba, saboda kawai ya aje wata wai ita da duma, shirye ta kawai ka zauna. Amma in ya zo da wuri ya zauna a gurin, sai larura ta sa ya tashi, kaga ai shine mai gurin, tunda ya zo da guri da wuri kuma ya samu guri a gaba, sai larura ta sa ya tashi, in ya dawo gurinsa ne. Amma bai ma zo ba, yana ma can yana kasuwa ko yana gida, ko bai ma taho ba, ko yana can yana hira a majalisa, kai kuma himma ta sa kayo gaba, ka zo kai zikiri, kai karatun Suratul Kahfi, kai addu'o'i, kai salatin Annabi da yawa, inda ranar Juma'a ana so a yawaita wa Annabi salati. Ka zo da wuri kuma ka zo ka tara ba gaba, gaban yana masu gaban suna can suna hira, kai kuma da ka zo da wuri sun haramta maka gaba. To malamai sun ce wannan bai dace da koyarwar musulunci ba.